Hukuma.
To wanda sai a bashi lada akan wannan. An fahimta? An gane bambancin? Ba ka zauna baka ce kai yanzu Allah yana rubuta maka lada saboda baka shan giya, baka shan ƙwaya. Kai ba dan ƙwaya ba ne, dan haka Allah yana rubuta maka ladan. Wani ba dan ƙwaya ba ne, a bashi lada kaza. Wani ba dan ƙwaya ba ne. Saboda asali ma kowarinta ma kai, kowa mai ishanta ma ka gani sanan shi zaka kake yi. To dan menene kuma zaka yi tunanin wai dan kawai wannan sifar an ta baka lada? Amma ga wanda Allah ya jarrabe shi da wannan shaye-shayen, lokaci guda ya dubi girman Allah, ya dubi girman saban da yake yi, ya yi tunanin lahirarsa, ya ce ya daina, to sai a bashi lada akan wannan. An gane ko? To shine ce misalu zalika, inda zai nuna maka cewa bari kawai, rashin yin, rashin aikatawa kadai ba kamala bace, sai idan an samu aikatau tare da ita. Yace misali zalika annahu law taraka as-sujuda lis-sanami lam yakun kamaluhu fi mujarrad hadha at-tarki ma lam yasjud lillah. Mutum ne zai ce shi ba zai yi wa gunki sujjada ba, ba zai yi wa gunki sujjada ba. Wanda ba zai zama kamala ba kawai dan ya ƙi wa gunki sujjada, matuƙar bai yi wa Allah sujjada ba. Ya ce shi ba zai yi wa gunki sujjada ba, amma kuma baya yi wa Allah sujjada, ba ruwansa da sallah, sai ya zama kafiri. In an ce menene dalilin kamala, sa ce baya wa gunki sujjada, ba zai samu su kamala ba dan ya bar wani nau'i na wani laifi har sai ya yi akasinsa mai kyau, shine ya yi wa Allah sujjada. Wa illa falau taraka sujuda lillahi wa lis-sanami lam yakun kadhalika kamala. Da zai ce ba zai yi wa Allah sujjada ba, ba zai yi wa gunki sujjada ba, ba zai zama kamili ba. Yace shi a gaskiya bai ga dalilin da zai sa a yi wa gunki sujjada ba, amma kuma shi ba zai je ya sallah ba, bai ma karɓi sallar ba, ba za a kalle shi a matsayin kamili ba dan ya bar aikata laifi. Wa kadhalika law taraka takdhibar rasuli wa mu'adati lam yakun bidhalika mu'minan ma lam yaf'al ضد dhalika min at-tasdiq wal hubb lahu wa muwalatihi wa ta'atihi. Haka nan da yau wani zai ce shi ba zai karyata manzon Allah ba, ba zai yi nuna masa gaba ba, ba zai karyata shi ba kuma zai nuna masa gaba ba, to wannan ba zai sa ya zama mumini ba. Shi gashi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce annabi ƙarya yake ba ko baya gaba da shi. Kamar misali Abu Talib da ya zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan sifa, a gurin sa annabi ba ƙarya yake yi ba, kuma shi baya gaba da shi, bai ma taɓa fitowa ya faɗa da shi ba, amma kuma bai zama mumini da wannan ba. Ma lam yaf'al didda zalika, matuƙar bai akasin wannan ba. Bai akasin wannan sai ce min at-tasdiqi, abin da ya kamata ya ce a nan min al-imani. An gane? Min al-imani. Domin al-iman ba shi ne mujarrad tasdiq ba, tasdiqi ne tare da ikirari, mutum ya gaskata kuma ya fito ya ikirari. An fahimta? Shi ne iman. Wanda suke fassara al-iman bit tasdiq suna asha'ira. Na fi zaton cewa tasirin ɗauko maganganun da Ibn Qayyim yayi daga Muhammad al-Ghazali, Muhammad Abu Hamid al-Ghazali, tasirin su ne ya fito, bai kula da kalmar da ya amfani da ita ba. A nan muƙabilin takzib ɗin yake nufi, ƙaryata annabi, muƙabilinsa da zai sa ya zama mumini shine ya yi imani. Sai ce malam ya fa'adul zalika min at-tasdiq, yana nufin min al-imani bihi wal hubbi lahu, da san annabi, wa muwalatihi, da goya masa baya, wa ta'atihi, da masa da'a. Matukar bai waɗannan ba, to kasancewar baya ƙaryata shi, kasancewarsa baya gaba da shi, wannan ba za ta mai da shi mumini. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da kafirai, waɗansu ya zauna da su zama na amana, ba su cutar da shi ba, zalunce shi ba, ba su haɗa kai da waɗanda suka zalunce shi ba, wasu ba suka taimaka masa, amma wanda bai sa sun zama musulmi ba dan kawai sun yi wannan. Matuƙar ba su fito sun yi ikirari cewa annabi manzon Allah ba ne gaskiya faɗa, kuma su yi masa da'a su so shi. An fahimta? Saboda haka dan ka bar wani abu mara kyau kawai shi kadai ba zai zama kamala ba, matuƙar wani abu a aikace bai biyo baya ba. Shi da abin da Ibn Qayyim yake faɗa nan. To kaga ashe janibin ma'mur yana da ƙarfi sama da janibin bari, shine at-tark.
Fa'ulima anna al-kamala kullahu fil ma'mur. Daga nan muka fahimci cewa dukan wata kamala tana cikin aikata umarni. Wa anna al-manhiya, kuma duk abin da aka hana, ma lam yattasil bihi fi'lul ma'mur, matuƙar bai sadu da aikata abin da aka yi umarni da shi ba, lam yufid shay'an wa lam yakun kamala, ba zai amfanar da komai ba kuma zai zama kamala. Fa inna rajula, da za a ci zama mutum, law qala, ya ce lir rasuli, da ga manzo, la ukazzibuka, ce ni ba na ƙaryata ka, wala usaddiqu, ko ba na gaskata ka, ni ba ruwana, ƙarya kake faɗa, ƙarya ba ƙarya kake faɗa, ni ba ruwana, ba ka gabana. An gane? Wani ya ce manzo, ni ba ruwana, ƙarya ce kake faɗa ba ƙarya kake faɗa, ni ban ce ƙarya ba kake faɗa, kuma ni ban ce gaskiya kake faɗa ba, ba ruwana. Wala uwalika, ko ba na goyon bayanka, mana ba za a gani cikin magoya bayanka ba, wani abu ya taso a gani a ɓangaren ka, ba zan shiga ɓangaren maƙiyanka ba kuma. Wala u'adika, ba zan shiga ɓangaren maƙiyanka ba, zan shiga ɓangaren ka ba, ni neutral ne, saboda ka ni ɗan tsaka-tsaki ne, ba ruwan mu, je can su yi ta yi, ba ruwan mu ɗan bida'a da ɗan sunna, ni ba ruwa na tare ba wannan ne mai gaskiya wa nan, ni ba ruwa na, irin wannan ɗan ba ruwan mu ɗin. To a musulunci ba ɗan ba ruwan mu, a musulunci ba neutral, dole ne ko ka bi gaskiya ko ka bi ƙarya. Wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. In lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Ko su ansa maka ko kuma bi san zuciyar suke bi, amma ba wani abu a tsakiya. Ba su ansa maka ba kuma ce musu ba ɗan san zuciya ba, ba ahlul ahwa ba. Ko dai su ansa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ahlus sunna, ko su ki ansa masa zama ahlul ahwa ɗan bid'a, shikenan. Amma ba wani shi ba ɗan sunna ba, shi ba ɗan bid'a ba, wai kana tambayar mutum yaya yake, a ce to shi ne gashi nan dai, shi ba ɗan sunna ba, shi ba ɗan bid'a ba, to baya musulunci kenan. Yana yi to wani iri yake yi? Yana musuluncin sunna ne ko yana musuluncin bid'a? Dole dai yana ɗaya. Zai yi musuluncin ne ba sunna ba, ba bid'a ba, to me shi? Saboda dole akwai wani abu da yake, ko da yana yin na sunnar, ko yana yin na bid'ar, ko yana gaurayawa. Wani abin sunna sunna, bid'a bid'a, gashi nan haka ne. To ita sunna sunna ce sak, ka yi ta dai kawai kai tsaye, ba maganar ka taɓa nan ka taɓa can, ka tsakuro nan ka haɗa ka haɗa ka yi dambu, ba maganar ba kwado a cikin harkar a musulunci. To da za a samu wani wacce ce manzo Allah, ni ba na ƙaryata ka, kuma ce gaskiya kake faɗa ba, kuma ni ba zan yi faɗa da kai ba, kuma ba zan goya masu faɗa da kai baya ba, wala uharibuka, ba zan yaƙe ka ba, wala uharibu ma'ak man yuharibuka, ba zan kuma haɗu da kai mu yaƙi wanda suke yaƙar ka ba. To duk da waɗannan abubuwan da zai faɗa da kana kafir, yana nan dai kafirinsa, ba zai zama musulmi ba. Ba za a zo a ce ai wannan kafirin baka gani ba, ba ruwan shi da mu, amma ba kafiri ba ne shi, a'a kafiri ne, yana nan kafirinsa. Walam yakun mu'minan bi tarki mu'adatihi, dan kawai baya gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa takdhibihi, baya ƙaryata shi, wa muharabatihi, baya ƙasa, wannan ba zai sa ya zama mu'mini ba. Ma lam ya'ti bil fi'l al wujudi alladhi umira bihi, matuƙar bai zo da wani aiki samamme ba wanda aka yi umarni da shi. Yanzu kalmar shahada shine ikrari cewa ya karɓi musulunci, ko a gan shi yana sallah tare da musulmi, wani abu ya taso na musulmi a gan shi a ciki, kada a gan shi a ɓangaren makiya musulunci yana taimaka musu. To wannan shine zai sa ya zama mumini. To kaga abin da zai sa shi ya zama mumini shine wani abu wanda yake a aikace, wanda shine fi'lul ma'mur. Amma at-tark, bari kadai, wanda ba zai sa shi ya zama. Saboda kamar karatun da muka yi a baya a cikin kafirai mushrikai, ana samun waɗanda suke ba sa zina, ba sa sata, ba sa cin amana, masu gaskiya, masu adalci, masu riƙon alkawari, masu kaza, masu kaza, amma nan ba zai fitar su daga cikin mushrikai matuƙar ba su imani da tauhidin da annabi ya zo da shi ba. Ba za ka tsame su daga cikin mushrikai ba dan kawai suna da waɗannan abubuwan da ba sa yi, ba sa kaza, ba sa kaza. An fahimta? Wannan kaɗai ba zai sa su zama mu'minai ba. To aka koma wajihi na tara, za mu ga kusan shine wannan. Anna tarkal mahzur la yakunu qurbatan Ma lam yuqarinhu fi'l al-ma'mur. A can baya mun yi wajahi na tara, to wannan na 15 din kusan shine aka maimaita shi da wata siga. An fahimta? Sauraka ba ƙari aka samu. An gane, duk da ya kirawo shi da na 15. Na 15 ɗin shine na 19. Ka koma ka sake karanta na shine na tara, afwan. Ka koma ka karanta na tara, za ka ga shine dai na 15 ɗin nan. As-sadis ashar. Oh, lokaci ya ƙware ku? To za mu tsaya anan sai bayan kiran sallah insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.